Yanzu ku duba ku gani yanzu, kun gani a yanzu a Gombe an zo an tara samari sama da 70 da wani abu, wai an zo za a yi aure ne fa na jinsi, ga matar ga mijin, a garin da musulmi yake da yawa. Yanzu ba kwa kallon yadda munafuncin wasu ya fito ƙarara, da kuma gashi suna musulmi, da yadda suke da ƙiyayyar musulunci a zuciyarsu. Aikin da Malam Daura ya kwanan nan, operation kawar da baɗala da ya gabatar, ai na san duk kun gani a social media. To duk wanda kuka ga ya je yana comment cewa ƴan Hizba ba su kyauta ba, to duk yadda aka shi ma ɗan hannu ne wallahi. Sa'arsa ne ba a samu ba an damƙi matsiyaci. Eh, wai wasu sai ka ji suna cewa wai wannan abin da suka yi wai tozarci ne. Eh, to in ka ce tozarci ne, alkiyama fa Allah kiranta ya ce mata yawmu tubulis sara'ir, ranar da za a yi taron da duk ɗan adam tun daga na farko har na ƙarshe da Allah zai halitta an tara shi ba. Sannan kakkamanta za fa ka tashi fa ba riga ba wando. Allah ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda muka halicce ku a karan farko haka za ku zo gaban mu ku tsaya, inji Allah. A wannan taron fa da ba irin shi haka Allah zai sa a daga ka ba, a ce wane dan wane dan wane yayi abin tsiya a ranar. To in a nan duniya in an kama ka kana, ku duba ku gani mafi yawancin waɗanda aka riɗa lala ba ku ga suna ƴan matan suna rurrufe fuskarsu ba, har da mazan kowa bai so a gansu. To dan Allah idan kana gudun tozarci a duniya, dan me ba za ka guji tozarci ba a ranar da Allah zai tara ɗan adam babu taro irin shi? Dan me ba za ka guji wannan ba? Sannan kada mu manta Allah da ya kalli al'ummar annabi ya ce kuntum khaira ummatin. Wannan kuntum kana ne da sunanta, khaira shine kabaru kana. Idafar da aka yi a nan gurin idafa ce littaksisi, domin an yi idafa ne zuwa ga nakira. Ɗaliban luga sun san kuma lokacin da duk aka yi idafa zuwa ga nakira, idafa ce littaksisi. Yayin da Allah ya ce mana mu ne al'ummar da tafi kowace al'umma, me dalili? Allah sai ya sa mu akan ma'auni guda uku. Na farko ya ce ta'muruna bil ma'ruf, za ku dinga yin umarni da abu mai kyau, sannan wa tanhauna, za ku hana munkari, sannan wa tu'minuna billah. Dala da imani da Allah da mun kawar da munkari da yin umarni da kyakkyawa, wanne yake gaba da wani? Imani da Allah. Amma me yasa nan aka fara cewa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sannan aka kawo imani aka ce wa tu'minuna billah? Saboda imani ba zai zauna ba sai da al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Shi yasa Allah ya fara kawo shi. Da haka duk wanda kaga irin wannan bannar da mutane suke yin ta, ai inda suke yin ta ba wai taruwa suka yi suka ɓoye ba a ɗaiɗaikunsu, a'a, john ne haɗuwa ake. An ce sai a kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 ana taruwa ana yin abin nan. Don Allah ba kwa gani wasu yaran daga wasu jihohin ma daga sunan ɗalibai ne sun tafi karatu ne, sai iyayensu tsintar su kai a gurin. Ya za ka ji idan kai ne kana uba ka tura yarinyar ka ta tafi karatu ko sai aka can tsince ta a gurin? Dan Allah ya za ka ji? Saboda haka duk mutumin da bai san tozarci, in ka guje wa na duniya, to billahi allazi la ilaha illa huwa ka guji yawma tubulas sara'ir tana nan. Da haka a wajen umarni da kyakkyawa da hani da banna, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, sai ya ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Amma munafikai su ne Allah ya ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, su ne waɗanda suke suna umarni da munkari sannan suna hana ma'arufi. Da haka duk wanda kaga yana sukar abin nan, yana cewa wai an tozarta mutane, wai an ci mutuncin mutane, an yi kaza, bal ma hasali wallahi akwai wajibcin shugabanninmu a kowace jiha sai sun samar da wannan dan kawar da banna a cikin mutane. Yadda ɗaya daga cikin shugabanninsu ya faɗa, yarinya yar shekara 13, 14, ba boko, ba islamiyya, ba turanci, ba larabci, amma ta samu kanta irin wannan rayuwar. Dan Allah in aka waye gari matasan al'umma ta koma kan wannan, mai ake da shi nan gaba wanda za a alfahari da shi? Babu, ba abin da za a alfahari da shi.
To da haka, Malam Daurawa, Allah ya maka albarka. Allah ya sa kowace jiha a samu operation kawar da baɗalan nan. Yawa, duk wanda bai san tozarci to ya guji inda ake irin wannan. Lala in mutum a gidan shi yake, ko da wani abin yake mara kyau, za a hauro gidan shi a zuwa balla mai ƙofa? Eh, ba za a yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To yanzu wannan ta kai faga wanda suke bibiyar social media, ai kuna ganin daudin nan da ma'anan namiji ya nemi namiji. Dan Allah, yanzu wasu ba akan social media suke tallata shi ba? Kuma abun bakin ciki, da kafirai ne sai ka ce lana a'maluna wa lakum a'malukum. Wasu da sunan suwa su musulmi ne, haka za su fito suna tallata wannan abu. To wannan matsala da kuke ganinta ta namiji ya danne namiji, to yanzu ga matsalar lesbian nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, tana nan tana ci a ƙasa kamar wutar daji. Mace ta nemi wa sanda za ta bayyana cikin mutane, to na rantse muku da Allah za ku sha mamakin duk da mutane ba su yi tsammani ba a ɓannar da take tafiya a ciki. Saboda haka yin umarni da kyakkyawan abu da hannun ɓanna, wannan wajibi ne, dole a same shi cikin al'umma in dai al'umma tana so ta zauna lafiya. Duk al'ummar da kaga an zauna ba wanda za su ce in an yi ba daidai ba su ce ba daidai ba, idan ga wani abu da ya kamata a yi mutane su zauna su ce kada a yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kakka amintu da wannan. A koda yaushe kowane irin nau'i na bala'i Allah yana saukowa. Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin. Ba yadda za a yi Allah ya halaka mutanen wani gari saboda zalunci, wa ahluha muslihun. Matukar a cikin garin ana samun waɗanda ƙoƙari suke sai an yi gyara, Allah ba zai turo azaba ba wacce za ta hallaka kowa da kowa. Amma wallahi da an zauna a gari aka daina al'amur bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kuma kowa yana ganin wannan rayuwar ita ce daidai, to ina rantse muku da Allah, kakka amintu, kowane irin bala'i Allah na iya saukarwa. Me dalilin da yasa Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam? Annabawa guda biyu fa aka kalli bani Isra'ila wannan lokacin. Annabi Isa ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Annabi Dawuda ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Allah sai ya ce zalika bima asau, saboda saban da suka yi, wa kanu ya ataduna, kuma 'yan ta'adda ne. Me ta'addanci shine kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, saboda ba su hana junansu mummunan aiki. Akan wannan ɗabi'an ne fa Allah ya turo annababi aka ce Allah ya tsine musu albarka. To kai kana ganin da irin wannan akai matakin da ba wanda zai ce ai ba wanda zai ce a bari cikin al'ummar manzon Allah, kuma da wannan al'umma take tsammanin wai ta zama ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma? Wallahi ba zai yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma wallahi duk yadda za a yi ƙoƙarin wai sai an samar da tsaro da zaman lafiya, matuƙar irin wannan ɓarnar za a dinga yin ta ta yaɗu, wallahi ina faɗa muku, har yanzu gwamnati ƙarya ake, ba a shirya samar da security ba. Don wallahi ba yadda za a yi da irin wannan ɓannar wai cikakken security da mutane suke so ya samu a doron ƙasa, wallahi ba zai yi ba. Kun ga nan ce musu mujrimi na mutane ne mujrimai, sai aka ce illa ala Lutin inna lamunajjuhum ajma'in, sai mutanen iyalan gidansa za mu tseratar da su ga baki ɗaya. Da aka ce iyalansa, sai aka yi taugaci aka ce illa mar'atahu innaha laminal gabiri, sai matarsa ita kan tana daga cikin wa'anda za a bari. Falamma ja'a ala Lut lil mursal, lokacin da manzanni suka bar wajen Annabi Ibrahim suka zo wajen Annabi Lut, qala, sai ya ce musu innakum qaumun munkarun, ku mutane da ban san ku ba, ban gane ku ba. Qalu, sai suka ce masa bal ji'inaka bima kanu fihi yamtaru, mun zo maka da abin da mutanenka suke musu a kansa ne. Wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya ne, wa inna lasadiquna, kuma mu da gaske muke. Dan haka a cikin Suratu Hud Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan si bihim wa daqa bihim zar'a, yayin da manzanni suka zo wa Annabi Ibrahim, Lut yana jin cewa ga mutane sun zo baki, wa qala hadha yawmun asib, ya ce wannan wuni ne da yake cike da matsala, saboda garin fa sai da ta kai baƙo fa a ci ya zo gurinka ba ka shiga bala'i. Suna jin cewa an ce ga baƙi sun zo garin.
Allah sai ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Sai ga mutanen gari an zo ana gaggawa, saboda da an ji fa labarin fa bako ya zo gurin ka fa, shikenan yanzu nan zaka ga ana hauruwa gidanka, saboda bakon ko ya yadda ko bai yadda ba, dole sai ya yadda an kwanta da shi, sai da garin ya zama haka ba. Shine yuhra'una ilayhi. Allah ya ce wa min qablu, kafin zuwan wa'annan mala'ikun asura ta mutane, kanu ya'maluna sayyi'ati. Wannan aikin mummuna na namiji ya danne namiji haka suke. Da suka zo, wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ati, qala ya qawmi ha'ula'i banati hunna athaharu lakum. Yace ga 'ya'ya mata nan su suke da tsarki wanda Allah ya yarda ku nema ku yi alaka da su inda ta biyan buƙata ne. Yace musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala takhuduni fi dayfi, dan Allah bakin nan da suka zo kakku bani kunya mana. Yace musu alaysa minkum rajulun rashid, dan Allah cikin ku yanzu babu wani mutum shirye da ya san ya kamata a ce baƙi su zo gurina da ganin su masu mutunci masu karamci, amma ku zo kuna ƙoƙarin sai kun tozarta. Wallahi yana gama suka ce qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi, ai ka san mu ba mu da buƙatar ƴaƴa mata, kuma wa innaka lata'lamu ma nuri, kuma ka san buƙatar mu ai. To lokacin ne annabi Lut koma ya ce law anna li bikum quwwatan, wallahi da ina da ƙarfi, aw ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a da zan haɗo kai da su in yaƙe ku akan wannan muguwar ɗabi'ar da kuke yi, wallahi da na yi. To a lokacin ne Allah ya ce sai manzannin suka ce qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Mu da ka gan mu a haka ba mutane ba ne, mala'iku ne suka zo a surar mutane, kuma ka ƙyale su da yadda suke zaburwa ba wanda ya sai karo saƙon ganka. Abinda muke so kai yanzu fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗebi iyalanka ka fita daga wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun illa mar'ata, kada wanda ya yago sai matarka, saboda innahu musibuha ma asabahu, wallahi duk bala'in da za a yi ma mutanenka ita ma sai an mata. Inna maw'idahum as-subh, kuma lokacin da aka yi alƙawarin Allah zai hallaka su lokacin asuba ne. To ka san yadda dan adam yake, shi yana ganin ai asuba ma ta yi nisa, a ɗauki mataki yanzu yanzu mana. Aka ce masa alaysa subhu bi qarib, kai haƙuri, ai daga nan zuwa asuba ai ba nisa ai. To shine a nan Allah yake cewa fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum, idan iyalanka sabbata ka bi bayan su, wala yaltafit minkum ahadun illa mar'at wandu haythu tu'maru, ku bi inda aka umarce ku aka ce ku bi. Wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Allah ya ce mun riga mun hukunta ƙarshen mutanen nan sai mun yanke shi. Yadda kuma aka yi musu shine fa aka turo mala'ika ya babbako ƙasan tun daga ƙasan bakwai na garin, sai da aka ɗauke shi aka yi sama da shi, suna jin tasbihin mala'iku. Allah ya ce faja'alna aliha safilaha, sai aka upside down aka yi. Kuma Allah ya ajiye yankin da garin da aka yi ma azaba, har yanzu babu wata halitta da ta isa ta gitta ta gurin, saboda bala'in da Allah ya musu. To a lokacin ne Allah yake cewa waja'a ahlul Madinati yastabshirun, sai ga mutanen gari sun zo. Qala sai ya ce inna haula'i dhaifi fala tabdahun wattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah kada ku kunyata ni. Qalu suka ce masa alam nan haka anil alami, ai sai da muka hana ka muka ce in kana son zaman lafiya ka daina bari baki suna zuwa gurin ka mana. Wai ka ji annabin Allah fa, wai bai isa ba ko bako ya zo gurinsa. Qala ya ce musu haula'i banati in kuntum fa'ilin. To lokacin ne sai Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. To nan gurin da shi ikawo alqadi ya ce ittafaqa ahlut tafsiri, malaman tafsiri sun ittifaqi. To wannan maganan ce nake so in danyi ce wani abu akan ta, domin in kun kalli siyaƙin ayar an gane maganar wa ake, Annabi Lut.